A cikin labaran namu ne yau za ku ji cewa ƙasashen Afirka na taro kan ta'addanci a Abuja, Najeriya. Hukumar da ke kula da yanayi a Najeriya ta ce akwai yiwuwar a samu faɗuwar damuna a ƙarshen watan Mayu. Hukumar gidajen gyaran hali ta ƙasa reshen jihar Kano ta ce kaso 70 na waɗanda suke gidan gyaran halin jihar jiran shari'a suke yi. Shi kuwa tsohon mashawarcin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya shawarci 'yan siyasar Arewa da su ajiye rikicin siyasa su yi wa mutanensu aiki. Daga ƙetare kuwa, Nijar ta yi barazanar ƙwace lasisin haƙar uranium daga kamfanin Govex. To masu kallon mu, assalamu alaikum. Kanun labaran kuka riga kuka saurara, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad Gasau. Ƙasashen Afirka na taro kan yaƙi da ta'addanci a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. An buɗe taron na yini biyu kan yaƙi da ta'addanci a ƙasashen Afirka da ke gudana Abuja, babban birnin Najeriya, inda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da taron mai taken ƙarfafa ayyukan haɗin kai tsakanin ƙasashe da bunƙasa hukumomi don murƙushe ta'addanci, wanda ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan harkar tsaro ya shirya. An shirya taron domin ƙarfafa yaƙi da ta'addanci a tsakanin ƙasashen nahiyar Afirka ta hanyar haɗin kai na sojoji da daƙile ƙwararan makamai da kuɗaɗe tsakanin ƙasashen da zummar tallafawa masu aikata manyan laifuka. Taron na zuwa ne a yayin da ƙasashen Afirka da dama ke fuskantar barazanar tsaro daga ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi da 'yan bindiga, musamman a sassan yankin Sahel. Najeriya, wadda ke karɓar baƙunci bisa haɗin gwiwar ofishin yaƙi da ta'addanci na Majalisar Ɗinkin Duniya, na jagorantar taron a daidai lokacin da rundunar sojin ƙasar ta ɗauki alwashin ɗaukar fansa ga kisan da aka yi wa dakarunta shida a wani harin kwanton ɓauna yayin da suka je aikin kwantar da tarzoma a jihar Neja. Rundunar ta ce 'yan bindigar ne ke da hannu a kai wa sojoji hari a ranar Juma'a da daddare. Wasu daga cikin waɗanda suka yi jawabi a yayin taron akwai shugaban ƙungiyar tarayyar Afirka Musa Faki Muhammad da shugaban ECOWAS Umar Ture da shugaba Bola Tinubu, wanda gwamnatinsa ke fama da matsalar tsaro. Shugabannin Ghana da Togo sun bi sahun takwaransu na Najeriya Bola Tinubu a halartar taron. Akwai kuma masana harkar tsaro daga ƙasashen AU da sauran nahiyar Afirka. Wani ɗan majalisa a Kano zai yi wa mutanensa ruwan kuɗi. Zaɓaɓɓen ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Rano, Bunkure da Kibiya, Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum Turakin Rano, ya ce zai raba wa ɗaruruwan mutane da ƙungiyoyin da ke yankinsa kyautar kuɗi domin su tallafi rayuwarsu. Rurum ya sanar da hakan ne ta cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa Fatu Yusuf Bichi ya fitar a jiya Lahadi, inda ya ce jimillar kuɗin da za a raba ga mutanen yankin ta asusun bankin su ya haura naira miliyan 45. Tuni babban daraktan yaƙin neman zaɓen sa, wato Alhaji Alhassan Abubakar Kibiya, ya jagoranci ƙaddamar da tura kuɗin ga wasu ɗaiɗaikun mutane da kuma ƙungiyoyin ci gaban al'ummar yankin. Sanarwar ta ƙara da cewa kuɗaɗen da za a tura wa mutane sun kama daga naira 100,000 da masu 200,000 har zuwa masu naira miliyan 1. Ɗan majalisar dai ya ɗauki matakin ba da wannan kuɗin ne a ƙoƙarin da yake yi na ganin ya rage wa mutanen yankin raɗaɗin matsi da halin rayuwar da ake ciki. A ƙarshe sanarwar ta yi wa mutanen yankin albishir ɗin cewa kowa zai ga kuɗinsa zuwa gobe Talata. Shi kuwa tsohon mashawarcin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya buƙaci 'yan siyasar Arewa su ajiye rikicin siyasa su yi wa mutanen su aiki. Tsohon mai bawa mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima shawara a fannin siyasa lokacin da yake gwamnan jihar Borno, Honorable Yusuf Adam ne ya bayyana hakan a daidai lokacin da yake zantawa da jaridar GTR Hausa a Abuja, inda ya ce hakan shine abin da talaka yake buƙata, ba watsi da tarin matsalolin da suka addabe shi ba. Honorable Yusuf na wannan martani ne a daidai lokacin da wasu masu riƙe da madafun iko a yankin suka jingine ayyukan da ke gabansu suka koma rigimar yadda za a cire shugaban riƙon jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Ganduje daga shugabancin jam'iyyar. Bugu da ƙari, Honorable Yusuf, wanda har ila yau kwamishina ne yanzu haka a hukumar sauraron koke-koken al'umma a Najeriya, ya ce arewacin Najeriya na buƙatar neman ɗaukin gaggawa daga dukkan mahukuntan yankin a sakamakon mummunan yanayin da yankin ke ciki. Ya ƙara da cewa ya kamata 'yan siyasar yanzu su koyi da tsaffin shugabannin yankin irin su Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto da kuma Malam Aminu Kano ta yadda za su ajiye bambancin siyasa su kalli yankin nasu. Haka kuma ya ce gobe ta Allah ce, Saboda haka ya kamata kowane tsagi ya bar hankoron wani muƙami ko yunƙurin haddasa wasu matsala saboda biyan buƙatar kansa. A cewar Honorable Yusuf, matsaloli sun yi mana katutu a arewacin Najeriya kamar ta fuskar tsaro, tattalin arziki, kuma bayan noma da kiwo da sauransu. Amma kuma maimakon mu mai da hankali wajen neman mafita, mun ɓige da rikicin siyasa wanda ba shi da wani amfani a halin yanzu tunda lokacin siyasar ya wuce. Baya ga haka, ya ce matuƙar masu faɗa a jin yankin arewa ba su yi karatun ta nutsu ba, sun koma kan abin da zai fi wa yankin su amfani, to kuwa za a gama gwamnati ba tare da yankin ya amfana da komai ba. A ƙarshe ya yi fatan dukkan ɓangarorin da ya tura saƙon domin su za su yi karatun ta nutsu ta hanyar dawowa turbar da za ta amfani yankin su, domin shi ne abin tunƙahon su a duk inda suka tsinci kansu a faɗin duniya. Hukumar da ke kula da gidajen gyaran hali ta ƙasa reshen jihar Kano ta koka bisa yadda ta ce kaso 70% na mutanen da suke tsare a gidan gyaran halin jihar waɗanda suke jiran shari'a ne, ba waɗanda aka yankewa hukunci ba. Kakakin hukumar a Kano SC Musbahu Lawal Ƙofar Nasarawa ne ya bayyana hakan a yayin wani taron manema labarai da ya gudanar a safiyar yau, inda ya ce lamarin shine ƙashin bayan afkuwar cunkoso a gidajen gyaran halin da ke jihar. Musbahu ya ƙara da cewa matsalar ta yi ƙamari ne a sakamakon yadda wasu ba su san kotunan da suke zuwa ba, wasu tuhumarsu bata fito ba, wasu kuma abokan shari'arsu sun mutu, har ma da waɗanda aka yi wa alƙalansu canjin wajen aiki. Bugu da ƙari ya ce matsalar ta fi ƙamari ne akan waɗanda ake zargi da aikata manyan laifuka, duba da jinkirin da ake samu wajen bin ƙa'idojin da tsarin tasu shari'ar ya ƙunsa. Hukumar kuma ta ce wannan dalili shine ya sanya waɗanda suke jiran shari'a ba sa samun garaɓasa ta karatuttuka da sauran sana'o'i kamar waɗanda aka yanke wa hukunci, saboda dokar gidan ta yi wannan tanadin ne ga waɗanda aka yanke wa hukuncin kaɗai. A ƙarshe ya yi fatan dukkan ɓangarorin da lamarin ya shafa za su daɗa fito da hanyoyin da suka kamata don magance matsalar ta yadda waɗanda suke da irin wannan matsala za su san halin da suke ciki. Hukumar da ke kula da yanayi ta Najeriya ta yi hasashen cewa akwai yiwuwar faɗuwar damuna a ƙarshen watan Mayu. Hukumar kula da hasashen yanayi ta Najeriya NiMet ta ce akwai yiwuwar damunar ta faɗi a ƙarshen watan Mayu mai kamawa ko kuma ta shiga farkon watan Yuni. Babban jami'in hukumar da ke kula da hasashen yanayin ta Najeriya NiMet James Adamu ne ya bayyana hakan a yayin taron masu ruwa da tsaki na ɓangaren muhalli na ƙasashen yankin Sahel. Kuma dai ƙasashen yankin Sahel ɗin suna gudanar da taron ne domin neman mafita akan hasashen da aka yi na ɗaukewar ruwan sama da wuri a damunar da ke tafe. James ya ƙara da cewa saukar damunar ita ce za ta kawo ƙarshen zafin da ake fama da shi a halin yanzu, har ma ya buƙaci al'umma da su ci gaba da shuka bishiyu domin magance ƙaruwar matsalar ɗumamar yanayin da ake fuskanta a kowace shekara. Haka kuma hukumar ta buƙaci manoma da su shuka da wuri kuma su samu iri mai inganci domin yin kandagarki akan hasashen ɗaukewar damunar da wuri da aka yi. A nasa ɓangaren, jami'in da wakilci jamhuriyar Nijar Sa'idu Tonne ya ce babu shakka sauyin yanayin ya haddasa matsaloli a harkar noman Nijar da ma mutuwar dabbobi. Haka kuma Tonne ya ce akwai alamun taron nasu zai haifar da ƙasashen kyakkyawan sakamako ta fuskar rage yawan matsalar da ake hasashen sauyin yanayi zai haifar. Ita ma wakiliyar ƙasar Ghana a wurin taron, Francisca Marte, ta ce amfanin haɗuwar tasu wuri guda shine domin musayar dabaru da fasahohi ta yadda za a magance matsalolin da sauyin yanayin yake haifarwa ƙasashen su. Marte ta kuma jaddada muhimmancin samun irin da yake yi da wuri domin gudun samun matsalar amfanin gona. Mahalarta taron dai za su fitar da sakamako na ƙarshe a taron a ranar Juma'a da za su kammala taron domin samar da mafitar ƙalubalen ɗaukewar damunar, musamman ta fannin samar da abinci. Taron dai yana gudana ne a babban birnin tarayya Abuja, inda wakilan cibiyar da ma ƙungiyoyin yankin Sahel da suka halarci taron za su shafe kwanaki 5 suna gudanarwa. Daga babbar kotun jihar Kano mai lamba 4 da ke zamanta a kan titin Mila ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Justice Usman Malam na Abba kuwa, takardar umarnin da ta bayar na jingine dakatarwar da ta yi wa shugaban riƙon jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Ganduje. A wani kotu ta bayar da umarnin dakatar da aiwatar da umarnin wucin gadi ta bayar a ranar 17 ga watan Afrilun shekarar nan da muke ciki. Wannan umarnin ya umarci waɗanda abin ya shafa da su gaba da kasancewa a yadda suke a ranar 15 ga watan Afrilun, game da dakatarwar da ake zargin shugabannin mazaɓar Ganduje sun yi wa Dr. Abdullahi Ganduje. Inda fari dai Haladu Gwanjo da Laminu Sani Bargoma ne suka karɓi waccan umarni na farko da kotun ta bayar na dakatar da Ganduje bayan sun dakatar da shi daga jam'iyyar. A ƙarshe alƙalin kotun ya ɗage sauraron ƙarar zuwa ranar 30 ga watan Afrilun nan da muke ciki.
domin sauraron ƙarar. Daga ƙetare kuwa, Nijar ta yi barazanar ƙwace lasisin haƙar uranium daga kamfanin Govex. Hukumomin mulkin sojin Nijar sun baiwa kamfanin Govex Uranium na ƙasar Canada wa'adin zuwa farkon watan Yulin wannan shekara na soma aikin haƙar uranium. Kamfanin dai ya samu lasisin haƙar makamashin ne kimanin shekaru 2 da suka gabata. Gwamnatin ta yi barazanar cewa ko dai kamfanin na Govex Uranium ya fara aikin ko kuma Nijar ta karɓe lasisin aikin da ta bashi. Sai dai cikin wata sanarwa da kamfanin na Govex ya fitar, ya ce yana aiki tuƙuru domin ganin ya ƙaddamar da aikin a lokacin da gwamnati ta bashi. Kamfanin ya ƙara da cewa akwai kimanin guraben aiki 800 da kamfanin zai samar a tsawon shekaru 20 na aikin haƙar da za a yi. Rundunar 'yan sandan Kenya ta kama jami'in kamfanin Binance, Nadeem Anjarwalla, yayin da hukumar 'yan sanda ta duniya Interpol ke neman tisa ƙeyarsa zuwa Najeriya. Majiyoyi daga gwamnati da suka sanar da shari'ar, wanda suka nemi a sakaye sunansu saboda ba su da izinin yin magana kan batun, sun tabbatar da labarin ga 'yan jarida. Ɗaya daga cikin majiyoyin ta ce 'yan sandan Kenya sun kama shugaban kamfanin Binance kuma Interpol za a tisa ƙeyarsa zuwa Najeriya a makon nan. A inda wata majiyar ta ƙara tabbatar da kama Anjarwalla a ƙasar ta Kenya. Bayanai na cewa gwamnatin Najeriya ta gano Anjarwalla ne a Kenya sakamakon tserewar da ya yi daga inda ake tsare da shi a Najeriya. Hukumar EFCC da Interpol da rundunar 'yan sandan Kenya sun zurfafa tattaunawa domin hanzarta ta sakiyar Anjarwalla zuwa Najeriya. An kama mutum uku da zargin yi wa China leƙen asiri. Masu gabatar da ƙara a Jamus sun ce an kama wasu 'yan ƙasar Jamus guda uku waɗanda ake zargin cewa China suke wa leƙen asiri. Mutum biyu daga cikin waɗanda ake zargin sun kasance ma'aurata da suka mallaki kamfani a birnin Dusseldorf. An kwatanta na ukun kuma a matsayin ma'aikaci a hukumar kula da harkokin tsaron cikin gida a ƙasar China. An zarge shi da karɓar bayanai kan sabuwar fasahar da za a yi amfani da ita a fasahar sojoji. Labaran kenan, Bashir Ahmad Gasau ke cewa mu wuni lafiya.